Al'imanu nisfan, imani yana da ɓangarori guda biyu: nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Rabi na farko na imani shine haƙuri, rabi na biyu kuma na imani shine godiyar Allah. Ji abin da Allah ya ce a cikin Alkur'ani: "Inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur." Waɗannan ayoyi ne ga duk wani bawa wanda yake mai yawan haƙuri da kuma yawan godiya ga Allah. Kaga Allah ya haɗa mai haƙuri da mai godiya ga Allah a wuri guda, ya yabe su, domin haƙuri yana tare da godiyar Allah, godiyar Allah tana tare da haƙuri. Malam yake cewa: wasabru min al-imani bi manzilatin ra'si min al-jasadi. Idan aka dubi matsayin haƙuri yadda yake da imani, to kamar matsayin kai ne ga jiki. Me kake tunanin jikin da aka datse kai, akwai sauran rayuwa ga jikin? To haka dukkan imanin da aka cire haƙuri tattare da shi, to babu sauran shi. Haƙuri, Ibn al-Qayyim ya tattauna shi a wannan littafi, shi ma zan ɗan taƙaito mana bayanai. Yake cewa: as-sabru nisful iman, shi haƙuri rabi ne na imani. Tare da cewa asalin wannan wata magana ce wadda ta zo a cikin wani hadisi da al'imamu Abu Nu'aimin ya ruwaito a cikin littafin shi Hilyatul Auliya, sai dai kuma hadisin da'ifi ne, kamar yadda idan ka nemi littafin Da'iful Jami'is Saghir a lamba ta 3536 za ka gani. Yake cewa na daga cikin abin da ya haɗa ainihin imani shine haɗuwar haƙuri da kuma godiyar Allah, kamar yadda aka samu wani daga cikin malaman farko yake cewa: al'imanu nisfan, imani yana da ɓangarori guda biyu: nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Rabi na farko na imani shine haƙuri, rabi na biyu kuma na imani shine godiyar Allah. Ji abin da Allah ya ce a cikin Alkur'ani: "Inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur." Waɗannan ayoyi ne ga duk wani bawa wanda yake mai yawan haƙuri da kuma yawan godiya ga Allah. Kaga Allah ya haɗa mai haƙuri da mai godiya ga Allah a wuri guda, ya yabe su, domin haƙuri yana tare da godiyar Allah, godiyar Allah tana tare da haƙuri. Malam yake cewa: wasabru min al-imani bi manzilatin ra'si min al-jasadi. Idan aka dubi matsayin haƙuri yadda yake da imani, to kamar matsayin kai ne ga jiki. Me kake tunanin jikin da aka datse kai, akwai sauran rayuwa ga jikin? To haka dukkan imanin da aka cire haƙuri tattare da shi, to babu sauran shi. Malam yake cewa: wasabru min al-imani bi manzilatin ra'si min al-jasadi. Idan aka dubi matsayin haƙuri yadda yake da imani, to kamar matsayin kai ne ga jiki. Me kake tunanin jikin da aka datse kai, akwai sauran rayuwa ga jikin? To haka dukkan imanin da aka cire haƙuri tattare da shi, to babu sauran shi. A ƙarƙashin wannan malam ya ce: wa huwa thalathatu.